Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin Matar Mijinta a satin da ya gabata.
Sunana Dr. Arifullah Hussein.
Hussein Ibrahim, masoyin Safiya.
Ba wai ni a san raina ba ne ko zaɓi na da cewa in zo in yi magana akan wannan neman auren wannan yarinya, saboda kawai dai yaron yayi magana ne kuma na ga ya kamata in zo in ji ya za a bullo wani bara.
Gaskiya Abba, Muhsin ba saurayina ba ne ba. Na gaya masa ba na son sa, ba na ƙaunar shi. Tarbiyyar shi da tsarinsa gaba ɗaya ba su dace da mijin da ya kamata na aura ba, kuma na gaya masa.
Safiya, wannan ba magana ki bace. Bai kamata ki irin wannan magana ba.
Kai kullum wato tunaninka ni ka wulaƙanta ni ko?
Ba fa laifinta ba ne. Laifina ne, ni ne na saka nuna da ke ta, da ban da ke ta ba za ta yi haka ba.
To shi wanda ya zo ɗin shi waye shi?
Wani mai mutuwar santa ne, wanda yake mata san da ban taɓa gani ba, kuma a shirye yake da ya aure ta.
Safiya, ki so kanki fiye da komai a rayuwa shine daidai. Amma fa ba san da zai cutar da wani ba.
Na kasa yarda da wannan abu, don Allah ka taimake ni.
Masifa kuma? Masifa kuma kamar yaya?
Kwarai ko masifa kamar yadda kika ji na gaya miki. Ke ashe Umar Faruk ɗin saurayin ƙawan nan taki ɓarawo ne?
Zakiru, dan Allah dan ni ba na gane komai a magananka.
Na gode sosai.
Kula da ke aiki na ne wanda baya buƙatar godiya.
Ai godiya ga mutanen kirki irin ku yana ƙara musu ƙwarin gwiwar ci gaba da abubuwan alkhairi.
Ashe kin san wannan?
Da me kake ɗauka ta?
Mara dangana, mai kafiya akan abin da take so ko da abin nan ba daidai ba ne, kin kasance mai wuyar sha'ani.
Ka ce haka kake kallo na kenan.
Daga baya na gane kina da sauƙin kai da fahimta.
Yana ina?
Matar mijinta.
Matar mijinta ce jure dafin wuya, mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta ce jure dafin wuya, mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta, aminci da yarda, matar mijinta.
To ta yaya duk wayannan abubuwan suna faruwa amma na kasa yin komai?
Alhaji, ba kasawa kai ba, ka yi iyayenka, ka iya bakin ƙoƙarinka, amma tabbas za su faɗi ƙasa.
How? How za ka gaya min wannan magana bayan Muhsin ya haukace? Ka tabbatar mana za ka iya ɗaukan mataki amma ka kasa.
Alhaji, ba kasawa ne ba. Masifa da bala'in da wannan yarinyar za ta shiga, to sai ya fi nan Muhsin. Don samun damar yadda za ta yi ta nadama ma ba za ta samu ba.
Zuwa yaushe?
Abin da nake buƙata kawai Alhaji, daga yanzu maganan nan da muke da kai, ƙanƙanin lokaci kawai za ka bani, za ka ji komai.
Abba.
Sa.
Do your best. Do your best.
Matar mijinta ce jure dafin wuya.
Doctor, wai kuwa ya labarin patient ɗin da na kawo maka, Safiya Habib?
Eh to, alhamdulillah ta samu sauƙi kusan daga cikin kashi 100, kashi 80 na ganin kuma ya riga ya warware. Kuma sa'ad da aka yi shine da aka tara abin da sauri kafin ya zama babba.
Alhamdulillah.
To yaya? Wani abu ne?
No, babu komai. Kawai dai ni ma na rako wani friend ɗina ne asibitin nan saboda yana fama da depression. So shine na ce if you are around bari in zo mu gaisa.
Oh, ka kyauta, that's very thoughtful of you. Yeah, akwai abin da dole sai na gaya maka. Wato gaskiya wannan yarinya na faɗa santa. Kuma inda dama in zan samu dama zan so a ce na aure ta.
Safiya, za ki auren wani ba ni ba?
Me yasa ka min wannan tambaya?
Amsar tambayar da ne miki ita nake so ki amsa min. Za ki auren wani wanda ba ni ba?
To kai ma ka san amsar, amma kuma me yasa kai min ita?
Jiya na mafarki an ɗaura miki aure da wani ɗan uwanki wanda ba ni ba. Shi sa hankali na ya tashi. Na rasa inda zan sa kaina. Shi sa na zo ne miki wannan tambayar.
Shi ne da ka firgita kanka? Ko ni fita hayyacinka?
Dole hankali na ya tashi. Saboda rasa ki kamar rasa wani sassa ne a cikin jikina, wanda hakan zai sa na rasa komai nawa tun daga duniya har lahira.
In dai har rana tana fitowa kuma ta faɗi, yamma ta yi. Idan kuma har rana ta faɗi Dare ne yake wanzuwa, taurari kuma su haska. Ni Safiya, ban da miji da ya wuce Umar Faruk. Wannan alƙawari ne na ɗauko kaina kuma na ɗaukan ma.
Allah Safiya.
Shi ne wai duk ka zo a firgice ko gaisa fa ban yi ba.
A ya za yi mu gaisa? Ai ba lokacin gaisawa. Hankali na tashi.
Wallahi ban san inda yake ba. Rabona da shi an daɗe sosai.
Menene alaƙar ki da shi?
Ni ba ni da wata alaƙa da shi. Kawai dai saurayin ƙawata ne.
Safiya Habib?
Dama ka san ta ne?
Ba a damun da tambaya. Amsa kaɗai ake bani.
Ita ce.
Ina zan same ta?
A gidansu.
Ina so ki bani cikakken address ɗinta da kuma guraren da ke zuwa.
Dakta, me yasa kake son Safiya?
Wato, dan zaman da muka yi da ita ne na ɗan ƙanƙanin lokaci, sai na fahimce ta cewa yarinyar nan she is innocent, she has a pure heart and she's static. Zuciyarta ba ta rawa kamar yadda 'yan matan yanzu suka tsinci kansu a ciki.
Amma ka san da cewa soyayyar wani namijin ne ya kai ta ga halin da take ciki har ta zo gare ka?
Na sani.
To amma ya za ka yi da wannan?
Ya kamata ka fahimci cewa babu wani namiji wanda ya daɗi serious a ce ana tsaka da bikinka a neme ka a rasa, a ce ka gudu.
To kana da tabbacin guduwa ya, doctor?
Kai kana da tabbacin cewa ba guduwa ya ba?
Ta iya yiwuwa kuɗin aurenta ne ba shi da shi, shi yasa.
Ta iya yiwuwa kuma yana da shi, kawai tsiya ne na samarin bana.
To kuma dai menene?
Ni dai abin da nake so ka sani shine na riga na faɗa soyayyarta kuma a shirye nake na yi facing kowane irin ƙalubale.
Lallai ku idan har ka samu nasara, doctor, ba kai ne ka yi nasara ba, Safiya ita ce ta yi nasara. Domin ku samun namiji mai nagarta irin ka a wannan zamanin is hard.
To na gode, wannan ma karramawa ce.
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi kafin a cimma.
Umma, kika ce mani ba a ga Aisha ba?
Haka ne Safiya. Haka suka ce tun jiya ba a ganta ba kuma wayarta a kashe. Su sun yi zaton cewa ma a nan ta kwana.
Ai ni ma tun da muka baro muka fito da ita daga gida ban yi wa kuma yawan ƙara ganin ta ba.
To, Allah ya sa dai lafiya.
Amin.
Amma babu inda kike tunanin za ta iya zuwa?
Umma, Aisha tun da kika ga har ta iya fita ba ta gaya wa wani ko gidansu ga inda ta je ba, wallahi akwai matsala, ba ta wannan kuskuren.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka rufa asiri. Ubangiji ka sa lafiya.
Ah, kai abokina, tsaya tsaya, koma koma koma, juya. Wata yarinya na ga an jefa. Yayi. Su waye suka jefar da ke ana haka?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Ba ki san su ba, ke ina ce?
A nan garin nake.
To kin san yanzu me za a yi?
Na ga mashin mu hau mu je station mu kai report.
A'a. Kawai ni ku kai ni gida don Allah. Ku taimaka ku bar nan gurin da ni.
Ki ma baki san su ba. To mu je, mu je, bismillah, mu je, mu je, mu je. Mu je, mu je, mu je, kake tsorata, ai kin zo gurin mu lafiya lau.
Ba na jin ka, Hamisu. Na san ba za ka ba mu matsala ba.
Ba shakka. Ina tunanin ƙwarewa ta ce ma ta saka neme ni.
Allah ya sa mu ji alheri.
Amin.
Alamin Islamic Center kuje tabbas suke gaba.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, kankancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Matar miji da shi alaka ce marar biyu, ya za a tarwatse jinin rodi da ya
Haba Safiya, wannan wani irin abu ne kike yi haka sai ka ce wacce bata waye ba? Wannan mutumin ya bi ki, ya baki haƙuri, sai jan shi kike a ƙasa?
Ni kaina na rasa me yake damuna. Ko ganinsa ba na sanyi.
Safiya, ki faɗa wa kanki gaskiya. Baki da wani tsayayyen saurayi balantana ki ce dalilinsa za ki ƙi kula Muhsin.
Na riga na yanke hukunci, na ba ma zuciyata shawara.
Da gaske zai iya canzawa zuwa yanda kike so idan har za ki ba shi dama. Amma ya kamata ki tunani. Wallahi tun da nake ban taɓa ganin yanda mutum yake son mace da gaskiya ba, yanda Muhsin yake son ki ba.
Bana buƙatar wani tunani ko kuma bawa kaina shawara. Ni kawai na riga na bawa kaina shawara. Ba zan iya rayuwa da shi ba.
Wani lokacin ba duk abin da zuciyarmu ta karanta mana ba ne yake zama daidai. Ni ma da farko umarnin zuciyar ta na bi har na zama kalan mutumin da ba kya so. Kuma umarnin zuciyar tawa na sake bi. Na yi kuskuren marin wannan kyakkyawar fuskar taki. Saboda haka ina roƙonki don Allah masoyiyata, kar ki biye umarnin zuciyarki akan duk abin da ya shafe ni.
Musin. Musin. Wai me yake damun ka ne? Dan Allah ka sa wa zuciyarka salama.
Hajiya, don Allah ki taimaka mu. Zuciyata ba ta samu salama ba idan ban same ta ba.
Musin.
Ni dai Hajiya, ina roƙonki don Allah. Ina neman alfarma a wajenki. Ki taimaka ki roƙi Alhaji ya amince wa magana aurena da Safiya. Idan har ya amince, ni kuma zan gyara komai. Zan ɗauko ta in kawo ta har gidan nan ta zo ta gaishe shi kuma ta ba shi haƙuri akan duk abubuwan da suka faru.
Ta ya za ka iya yin haka, Musin? Bayan kai ka sani, mu mun sani, yarinyar nan ko ganin ka fa ba ta sanyi.
Ni amincewar ku kawai nake buƙata. Idan har kun amince, ni kuma zan gyara komai.
Matar miji da shi alaka ce marar biyu. Ya za a tarwatse jinin rodi da ya tsayo.
Kamar yadda aka tsara, tana tare da Hamisu. Ta fita daga cikin garwashi, ta faɗa wuta.
Yauwa, da Allah Aisha muke nema. Eh wallahi muna ta kiranta ne ba mu same ta ba, kuma ta fito daga gida, sai nake tunanin ko tana nan wajen ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai mu ma muna ta neman ta ne. Gida ba ta nan, nan ɗin ma ba ta nan, ana ta neman ta fa. Dan Allah ƙawata, to idan kin ji labarin da ko kuma wani issue daga wajenta, dan Allah ki taimaka ki sanar min. Na gode sosai. Dan Allah kar ki manta.
Sai kuma ina? Duk inda za a ga yarinyar nan, an je an laluba, babu labarin ta, shiru.
Wallahi babu, ko ina mun taɓa.
Ya Allah ka bayyana wannan yarinya.
Amin.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Wannan cibiya tamu ta ɗan Ghana Herbal Medicine cibiya ce da al'umma suka san ayyukanta da kuma taimakon da take bayarwa akan matsaloli da suka shafi gangan cikin ɗan adam da kuma ruhin ɗan adam. Wannan cibiya, bayan in shahararrun magungunan da kuka sani, mun ƙara yin wani yunƙuri da bincike cikin littattafan magabata da kuma bincike na zamani, har muka ƙara gano muku magani da ke warkar da matsaloli ko matsalar HIV. Bayan wannan, wannan cibiya ta haɗa muku kek mai suna Islahil Umma. Magani ne da ke magance matsaloli na hauka kowanne iri, kama ga haukan aljanu ko na ƙwaya da kuma matsala na kaifin basira. Bayan haka, kun san mu da shahararren maganinmu mai suna Gonorrhea Flusher, maganin da ke magance matsalar istimna'i da matsalar sanyi kowanne iri da kuma abin da ya shafi wato matsalar rashin haihuwa da matsalar low sperm count, ma'ana ƙarancin maniyyi ga namiji. Sannan wannan cibiya ba ta tsaya a nan ba, tana da shahararrun magunguna da suka shafi matsalan hawan jini, matsalan ciwon suga, matsalan ciwon koda, matsalan ciwon hanta, tare da sauran matsaloli da suka shafi gangar jikin ɗan adam da ruhin ɗan adam. Kai dai kawai in kana da damuwa ko matsala, Ka neme mu a lambobin wayar mu ko ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Da izinin Allah za ka sadu da shahararrun magungunanmu kuma ingantattu, domin magungunanmu muna haɗa su ne da ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da itatuwa masu albarka waɗanda ake amfani da su tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya 'yan uwana mata, mu ma cibiyar Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center bata bar mu a baya ba, domin kuwa ta zo mana da kit na magance matsalolinmu na mata, kama daga matsala na rashin haihuwa da kuma matsalan fibroid wato karin mahaifa wanda yake hana mata haihuwa, da kuma matsala na sanyi ko ma wace iri ce ta mata, da kuma sabon kit ɗinmu mai suna Tauraruwa wanda yake magance matsaloli na jinkirin aure na mata da na maza. Cibiyar mu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna da ofisoshinmu a Najeriya kama daga Kano, Kaduna da kuma birnin Zazzau.
Wannan cibiya ta ƙara faɗaɗa ayyukanta cikin ƙasar Ghana bayan babban ofishinmu da ke garin Accra. Wannan cibiya ta ƙara buɗe babban ofishi da ke garin Kumasi da garin Kintampo da ke ƙasar Ghana, har da ma garin Koforidua. Indi an nemi mu a waɗannan wurare za a same mu ta hanyar lambar wayar mu da ke wannan gurare masu albarka. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi tare da sanar da ku cewa duk inda ba mu da ofishi, wannan cibiya muna iya aika saƙonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Cibiyar mu ta Malam Ɗan Ghana Herbal Medicine Center muna tura magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya. Sannan cibiyar Ɗan Ghana Herbal Medicine tana turo saƙonnin jinjina da godiya a gare ku. Sannan muna maraba da ku a koda yaushe.
Gane Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Waya ne Hajiya, ba mu zo ba ne?
Mun kusa zuwa, akwai wani titi a ɗan nan gaba kaɗan, shi za mu shiga.
Ke kuwa bayar Allah, in tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Kina mace, ke ko me ya haɗa ki da mutanen can?
Wallahi ban san me na musu ba. Kawai kama ni suka yi suna ta tambaya ta akan wanda ban san ma waye shi ba.
Marasa gaskiya suna da yawa, musamman na wannan zamanin da muke ciki na ta'addanci da zalunci. Allah ya kiyaye.
Matar mijinta ce jure da
Yau kwanan nan za mu shiga.
Mai santare nufin buwaye za ya sha wuya.
Matar mijinta ce.
Kuɗin dai miliyan 900 ne.
Miliyan 900? A'a. Sa'i, abin da nake so da kai, idan an siyar miliyan 600 to na saya. Kurum.
Alhaji, darajar plaza nan ya kai haka. Saboda location da plaza yake za ka duba.
To ai location ɗin da kuɗi suke nan za ka duba kai ma. Sa'i?
Na.
In dai an siyar miliyan 600, gobe kawai ku zo wajen lauya a yi rubuce-rubuce a ba kuɗin ku tafi kuɗin.
To, manaja kaji.
Alhaji, ya kamata ya ƙara miliyan 50 sai a sai da mishi.
Sa'i, ba fa dogo magana za mu yi ba. Ni na saya miliyan 600. Idan ba ku sayar ba, Allah shi ba da sa'a, sai a je a nemi wani ayi siya ko? Simple.
Ina ganin Alhaji, abin da za a yi yanzu, za mu je mu samu masu kayan nan a yi magana, duk abin da suka yanke hukunci za mu dawo.
To babu damuwa, ba damuwa, no problem.
Muna iya tafi.
Ai ranka ya daɗe, lissafi ya tafi daidai. Na san gidansu kuma na san gidanta. Eh.
Alhaji, na zo in nemi alfarma a wurinka ne.
Ke nake saurari.
A kan soyayyar Muhsin da Safiya.
To, sai aka yi yaya?
Alhaji, Muhsin shi kaɗai ne ɗanka da ka haifa a cikinka. Kuma shi ne wanda zai taimake ka lokacin da ƙarfinka ya ƙare. Saboda haka yana da kyau ka saita rayuwar shi yanda gobe za ka yi farin ciki Da shi da zuri'ar shi, wato jikokinka.
Hajiya Katimi, me kike so?
Muhsin yana son Safiya, kuma ba sabon abu bane don ta ce ba ta son shi. A matsayina na mace, sai yanzu nake auna yadda muke haɗa arziki da asalinmu da soyayya. Don Allah, ina roƙonka ka amincewa Muhsin ya je ya nemi soyayyar yarinyar nan. Kuma idan har ta amince da shi, ina so a manta da komai ka sa musu albarka su yi aure.
Hajiya Katimi, na ji abin da kika faɗa. Amma ke kin manta da irin wulaƙance-wulaƙance da yarinyar nan ta yi wa ɗana? Kin manta da irin yadda ta ɗauke shi a zuciyarta da kuma irin jifan da take masa? Kuma ni a matsayina na mahaifinsa, ta yaya yarinyar da take wulaƙanta min ɗan da na haifa a cikina har zan wani saurare ta kuma in yarda da ita in ce wajen tura ɗana kuma ya kuma koma wajen ta, ta yaya?
Alhaji, idan Muhsin ya shawo kanta, za ta so shi, kuma za ta baka haƙuri. Na tabbata idan har ta so ɗanka, ta zama uwar jikokinka, tabbas duk wani zunubi da ta aikata maka za ka yafe mata.
Na ji wannan bayanin naki. Zan yadda ya je ya same ta, amma da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine na ba da wata 2 kawai. Ya je ya ƙoƙari ya shawo kanta, in ya yi sa'a ta yadda da shi. A to shikenan. Ni zan ma yi musu kyauta ta ban mamaki wacce ba su yi zaton ta ba.
Hakan ma mun gode Alhaji. Allah ya saka da alheri.
Kulawa da ƙauna matar mijinta, aminci da yarda matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta, matar mijinta.